Ga masu bibiyar al'amuran yau da kullum, musamman a kwanakin nan, na sane da yadda ake samun ɓullar wasu sabbin musibu waɗanda ba a fiye ganin su a shekarun baya ba. Makamantan waɗannan musibu sun haɗar da kisan mutane ba tare da haƙƙi ba, satar ƙananan yara da yi musu ta'annati, musgunawa shugabanni, sai kuma wani sabon abu da ya bullo a 'yan kwanakin nan wanda nazarinmu na wannan lokaci zai duba a kansa. Wannan batu kuwa shine tonuwar asirin wasu rukunin mutane da suka fifita rayuwar duniya akan ta lahira. Wannan mummunan aiki kuwa shine kulle mutane a cikin yanayi mara kyau na tsawon shekaru ba tare da tausaya musu ba. A 'yan kwanakin nan ne aka samu bullar wani labari mai tada hankali da ya samo asali daga jihar Kebbi, inda wata da ke zama kishiyar babar wani yaro mai suna Jibril tare da haɗin bakin mahaifinsa suka ɗaure shi a turken dabbobi, wanda ya kwashe shekaru 3 ba tare da samun 'yanci ba. Kwatsam sai wani labarin makamancin wannan ya ɓulla a nan jihar Kano a cikin unguwar Farawa, inda a nan ma wata matar da ke zama kishiyar uwar wani matashi mai suna Ahmad na Mama mai shekaru 32 da haɗin bakin mahaifinsa suka ɗaure shi a ɗaki har tsawon shekaru 7. Haka abin ya faru a unguwar Sheka, inda a can ma bincike ya tono asirin wasu magidantan da suka ɗauki irin wancan mataki da aka yi a kan Jibril da na Mama, inda suka ɗaure wani mutumi mai suna Ibrahim na tsawon shekaru 15 ba tare da haƙƙinsa ba. Hakika faruwar waɗannan abubuwa sun tashi hankalin duk wani mai imani da ke a doron ƙasa, wanda hakan ya jawo hankalin mahukunta da ƙungiyoyi masu zaman kansu wajen tattauna wannan batu da yin nazarin abubuwan da ke haifar da hakan, har ma da irin matakan da ya kamata a ɗauka ga waɗanda aka samu da waɗannan mummunan aiki. Da a ce dukkanin waɗannan rukunin na al'umma sun sauke nauyin da ke kansu, da Ibrahim da Ahmad na Mama da yaro Jibril na jihar Kebbi da ba su samu kansu a cikin wannan al'amari ba. Duk da dai a wasu lokutan al'umma kan kasa rarrabe tsakanin kaddara da ganganci, wanda rashin hakan ke sanya koma baya da kuma sayar da haƙoƙi a wasu lokuta. Ba tare da tsawaitawa ba, kyautatuwa a wannan gaba tashar ku ta Rahama ta isar da waɗannan saƙonni kamar haka. A matsayin ku na halittar ɗan Adam wanda Allah ya fifita a cikin dukkan halittu, anya kuwa ga wanda ke tuna wannan ni'ima zai iya aiwatar da irin wannan mummunan aiki? Anya kuwa wasu al'umman na tuna cewa akwai wata rayuwa bayan wannan ta duniya? Mecece ribar ka a matsayinka na uba idan ka ɗauki irin wannan mataki akan ɗan da ya fita daga tsatsanka? Shin al'umma na tuna cewa haƙƙin maƙota babban al'amari ne? Ina ƙungiyoyin da suke rajin kare haƙƙin bil'adama da akan ji amansu yayin da aka yanke wani hukunci da bai yi musu daɗi ba? Waɗannan kalmomi ababen yin nazari ne. A ƙarshe muna kira ga ɗaukacin masu ruwa da tsaki da suke da alaƙa ta kusa ko ta nesa game da wannan al'amari na su yi duk mai yiwuwa wajen bayar da haɗin kai don tabbatar da cewa an hukunta wanda suka aiwatar da wannan mummunan aiki. Muna fata 'yan jaridunmu da ke da cikakkiyar damar aiwatar da ayyukansu ƙarƙashin doka za su bibiyi wannan al'amari har zuwa ƙarshen sa domin bayyanar da gaskiya komai ɗacinta. Allah ya sa mu dace, amin.